To kai ma kuma ka samu dama, to ka je kana ɓaɓɓake shagunan wasu, kana sata. Mai gida ɓarawo, matar gida matar aure ita ma ɓarauniya, yara matasan gida ɓarayi. A fili ana ɗaukansu a bidiyo suna fasa shagunan mutane, suna ɗiban shinkafa, suna ɗiban man gyaɗa, suna ɗiban taliya, suna ɗiban man shafa, suna ɗiban kaza. Mai gida ya kai, ita ma matar gidan ta kai, yaran su ma su kai, su haɗu su ci. To shi wannan attajirin da ka fasa shagonsa, ka je ka ɗebe kayansa, shi ko me za ka ce wa Allah? Me za ka ce wa Allah? Yaƙi ake tsakanin kafirai da musulmi ne ake yaƙi, ballanta ka ce an yi yaƙi kafirai sun gudu ka ci ganima? Haka fa aka yi a garin nan fa, aka zo aka rushe wa mutane shagunansu, aka rushe musu wajen sana'arsu. Wani mutum ya buɗe baki ya ce ku je ku ɗiba ganima ne. Koya musu aka yayi. To gashi nan abin da aka yi, aka shuka ana girbansa. Ka rugurguje shagon mutum da miliyoyin kuɗinsa da rayuwarsa da kaza da kaza ɗinsa, a bashi ma ya ɗan ɗebi kayansa da ya rage asara, sai a ce samari ku je ku ɗiba ganima ne. Ka duba irin wannan tunanin. To sai yanzu a zo a zarge su sun je sun sata, a yan koya musu ne sata. Wani ya kira ni daga wani gari, akaram kallawa ne daga Maiduguri ne. Malam, muna zaune a gida, yaran mu ɗan mata sun zo da buhunan gari da na shinkafa fa malam. Matanmu sun hura wuta za su ɗora. Ni fa ina cikin damuwa. Na ce in ka ci ka ci wuta. Wallahi haka na gaya. Na ce wallahi tallahi duk wanda ya ci masaran nan ko shinkafan nan wallahi wuta ya ci. Ko ba daɗe ko ba jima wallahi sai ka biya. Ko gwamnati ta kama ka ko ba ta kama ka ba, kaga Allah ya isa mutanen nan, ka daina samun albarka a rayuwarka. Duk wanda ya je shagon sai ga an masa sata ya ce Allah ya isa, ina tabbatar muku insha Allah sai Allah ya isa din. Ka je ka ɗebo shinkafar wani a shagon wani, ka je ka ɗora tukunya ka zauna ka ci, sannan kuma ka zo bakin titi kana zagin ce an zalunce ka. Ƙarya kake yi, baka ma shirya neman hakkin naka ba. Yasa ba za ka samu nasara ba kuma. To ai baka da gaskiya. Samari, ku dawo hayyacinku. Matasa, ku dawo hayyacinku, ku yi addini, ku zauna lafiya. Kar ku cuci wasu, kar ku zalunci wasu, kar ku shiga hakkin wasu. Cin hakkin wani, cutar wani, lalata rayuwar mutum yake in totality. Har ka gama ba za ka taɓa yin albarka ba. Wani ya ce mini ɗan kasuwa ne attajiri, ya ce malam yara na ne a kasuwa suka haɗa baki. Duk kaya idan aka zo aka siya, da mai kula da sto da masu dako suna ɗauka suna bayarwa. Na yadda da suna ba su dan dole attajiri mai kuɗi ba za ka iya zama ka bi komai ba, dole harkar kasuwa da amana ce a ciki. Sai suka shirya, an wani ya zo sayan kayan naira miliyan 5, sai a sa masa kayan miliyan 7, an ɗora na abin nan. A invoice sai a rubuta na miliyan 5, sai a nuna, sai a gani, sai a ajiye. Amma 'yan dakon da za su ɗauka su ma ana fitar da su. Ka ji halin mutane. 'Yan dakon da za su ɗauki kayan, to su ma akwai rabansu. Babban manaja mai kula da sto shine mai dil ɗin. Ya shirya baki da kashiya na shagon. Da haka idan an zo za a loda kaya a tirela ko a kasuwa, sai a ɗebi kayan miliyan 7. Alhaji kuma a invoice an rubuta masa kayan nawa? Miliyan 5.
Haka aka ɗebi shekaru, yaran nan, wancan ya sayi gida na miliyan kaza, wancan ya sayi mota, wancan ya kai uwarsa aikin hajji, wancan ya yi kaza, wancan yana da kaza, wancan yana kaza. Amma duk da za su zo kasuwa sai su zo da yagaggiyar riga. Duk shekara idan aka zo ga ciniki ana yi, Alhaji sai ga asara ake. To musulmi ne, sai ce Allah ne ya kaddaro, ba da abin da zan iya faɗa tunda ban kama ba. Sai wata rana wani a cikinsu ya ce kai, shi fa bai zai bari wannan abin ya ci gaba da gudana ba. Mutumin nan ya riƙe su da amana, za a bari ana cutarsa? Ya same shi, ya je mai bayani, ya ce to, ya ce to Allah maka albarka, na gode. Ya ce kaga wani, kaga wani, kaga wani, wallahi duk kuɗinka suke ci, da su ake haɗa baki suna ɗiban kuɗinka, suna ɗiban kayanka. Kuma dalilin da ya faru, wani ɗan kasuwan ne ya sai kayan, aka tura masa oba, sai shi mai tsiyar sai ya ce masa, Alhaji, ka yi haƙuri, an ɗan samu kuskure saboda ba a yi magana da shi in advance ba, an yi samu kuskure, a kayan miliyan 6 ne, amma dai ba damuwa, ka ba da miliyan da rabi, ko kayan miliyan 7 ne, ka ba da miliyan 6 kawai, sauran ba damuwa, ba damuwa. Ce to a'a, wannan ihsani haka birin. Sai ya kira wayan mai gidan, yana godiya, yana cewa ga abin da ya faru, amma yana ganin ya daɗa bincikawa, haka ɗin ne. Sai Alhaji ya ce ba shi bai yi wannan ba, bai sani ba. To shine ya kira wani yaran a cikin yaran, sai ya gaya masa, ya ce gashi gashi abin da yake faruwa. To haka rayuwar mu muke ta tafiya. Mutum ya rinka zuwa kasuwar wani, yana rayuwa da gumin wani. Ka gina gida, ka sai abin hawa, kana saka shadda, ana gaishe ka anguwa gaba ɗaya. Wa mat'amuhu haramun, wa mashrabuhu haramun, wa malbasuhu haramun, wa ghuziya bil harami, fa anna yustajabu lahu. To duk inda ka zo ka bi harkokinmu, za ka ga jagwal ne a ciki sharkaf. Ina so ku gane genesis ɗin da yake hana mu cin nasara in mun nemi wani abu, mu ɗin ma halin mu bai da kyau ne. Allah fa yana jin addu'a, ba baya ji ba. Amma ko mun roƙi Allah, in ba mu gaya wa kanmu gaskiya ba, mu hana yaran nan sata ba, mu a ɗaiɗaikun mu mu gyara ɗabi'an mu, za mu yi ta yi. Allah yana nan ai. Tun da kai ma kana zaluntan wani, sai Allah ya ɗauko wani babban azzalumin da ya fi ƙarfinka, yana da soja da ɗan sanda, sai ya ɗora shi a kanka. Ka yi magana ya watsa maka ruwan zafi, ka yi zage-zage, ba yanda za ka yi. Mutane fa malam, su suka zo fa aka yi ta bin su, ana ba su kuɗi, suka zaɓi 'yan siyasan nan. Su ne fa wannan kuma su zaɓen 'yan siyasan fa, su ne fa. Me malamai ba su gaya muku ba? Sun ce ku daina yin siyasar kuɗi da ku da iyayen gidanku. Amma ɗan Najeriya idan ya zo zaɓe, ba wanda yake ba shawara, abin da ya ga dama yake. Kuɗi kawai su ne. Da haka shugabannin masu su tara wasu su gaya musu, ce to me za a gaya musu da kuɗinsu suka sai kujerar? Ko ba ya haka ba? Sun faɗa, suka ce da kuɗinsu suka sai kujerar. To mutum ya sa kuɗinsa ya saya, kuma ya baka, an yi ciniki, ka karɓa, to kuma ya zo ya fara harka. Ya ka gani? Ya fara harka, yana mai da kuɗinsa ne da ya baku. Kaga kun ƙi bin shawara tun wancan farko. Mutum sai zo ɗebo kuɗin haram ma habba dabba ita raba muku. Matanmu na aure da 'ya'yanmu, wallahi taliya ake ba su layi. Wallahi wani sanata gaya mai ce, malam, ku dai ku ta wa'azi dai. Yana dariya ya gaya, ya ce wallahi akwai abokina ko kamfen bai yi ba. Sanata ne wani, ya ce ko kamfen wallahi tallahi ya fita ya kamfen bai yi ba. Aka yi mai magana, ya ce kaga kamfen ɗina a jihuna. Sanata ne kuma sabin sanata yana kai yanzu. Ya ce muku muka yi ta yawo muna wahala, amma mun haɗa biyu mu ɗan babbayar kuma mu ce a taimaka mana. Ya ce har gida gida nake bin jin gaban tsohuwa in tsuguna in ce hajiya don Allah a taimaka mini gidan nan ku zaɓe ni. Baba mun karɓa, ya ɗan cusa musu wani. Ya ce akwai wanda ko fita bai yi ba. Me ya fita? Hannunsa ne ya fita kawai. Kai ga wanda ya bamu nan, kai Allah gafara, ga wanda ba hankali. Ɗan Najeriya har yanzu bai waye ba. Taliya a baka taliya A karɓi katinka ko a je a dangwala ma, a ce ga abin da za ka dangwala, ka fito a baka taliya ɗaya. Masu wayanmu ne ake ba su 1,000, 2,000. Haka muka yi ta yi, suka rena mana hankali, suka yi mana wannan abu, suka zo suka hau. Shikenan. Allah ya samu gani. Ni dai shawara ta, a daina sata tun daga sama har ƙasa. Duk ɓarawo baya albarka. Su waɗanda suka saci kuɗin mai shagon nan da ya sallame su, ko shekara ɗaya ba su yi ba, kuɗin ya lalace. Ina gidan da ya gina ya yi brok, ina shaddodin da yake ɗinka duk sun koɗe, sabulun gidansa yake koɗar da su, ina ɗan abin hawansa ya shiga matsi ya bugar da shi, ina wancan filinsa ya sa shi a kasuwa. Albarkar duk ta tafi. Kuma ga zunubi, kuma duk abin da iso isa isa a gaba bare nasara ba. Ku je ku rubuta ku aji. Duk wanda yake da ɗabi'ar ɗaukan kayan wani ko yake zaluntar wani, to wanda ake zaluntar sai ya gan shi a ƙar ya gama cutarka, bayan wani lokaci sai ya zo kana sallamarsa da ₦200 yana maka godiya. Har yanzu ba ku fahimta ba matasa. Haka abin yake ko a kasuwa ko a aikin gwamnati ko a ofisoshi ko a kaza ko a kaza. Haka ma'aikatanmu cin hanci na fitar hankali. Haka zo kuna rikici, wani ya ci dubunka 100, a ce kai shi hukuma, kai shi hukuma. Sai aka kai shi hukuma, sai hukuma je ko 'yan sanda ko waye da sauransu, sai a je a kamo shi a tatse shi. Idan an zo sai a ce nawa za ka bayar, a ɗan ɗaga ma ƙafa kai ma. Shi fa wanda ake bin bashi, zan ba da kaza yalla bai, to kwana nawa za ka kawo, jinkirin da za mu maka nawa za ka ba mu. To shi kuma wanda yake bin kuɗin, to sai a ce in an kawo kuɗi kar a kawo masa, police station za a kai kuɗi, gurin DPO za a kai kuɗi. Idan an kawo kuɗi sai ce to nawa ne namu, yalla bai ina albashinka, yalla bai DPO, yalla bai DCO, yalla bai rijistara na kotu, yalla bai alkali, yalla bai wane ne, ina albashinka da ake baka ina yake? Ba a wannan magana da ka kashe mu raba ake. In kana bin wani kuɗi a ƙasar nan, to za ku je ne ku zauna ku yi yarjejeniya a teburi, za mu matse shi ya kawo, amma mu kuma muna da percentage. Wallahi abin da ake kenan, sai abin da Allah ya kuɓutar, sai kaɗan daga cikinsu. Kuma duk jami'in tsaron da yake cikin 'yan uwansa jami'an tsaro, in dai baya cin haram, to yana cikin haɗari a rayuwarsa, don za a iya korarsa a aiki, kuma za a iya masa wani abu ba daidai ba. Da haka a hankali suke taka tsantsan suke. In an zo ana kasan zaluncin, kana ƙin karɓa, za a ce to a rubuta ka, sai an maka wani shari'a a ofis ɗin. Haka fa muke. Wai wannan mai wannan halin wai shine zai buɗe baki wai je wai yana zagin wani wai. Kowa da kashi a gindinsa. Mu dawo kan Allah, mu dawo kan shari'a, kan addinin Allah, mu zauna lafiya, mu yi rayuwa ingantacciya. Haka dai abin yake kuma bai canza ba. Ka hau kan laifinka, ka manta naka, kana zagin wani, kana tsinewa wani, kana ɓata wani, kana aibanta wani. Ina za mu samu jin daɗi? Sai dai mu ga wasu suna yi. In na yi muku bayanin cin amananmu da rashin gaskiyarmu a cikin al'amuranmu, wallahi al'azimu malam, sai mu kai asubahi, sai mu daɗa kai wata asubahin, wallahi ba mu tashi a nan ba. Da haka ina shaida muku, Allah fa bai zalunce mu ba. Wannan yanayin da muke ciki, Allah fa bai zalunce mu ba. Inna Allah laysa bi dhallamin lil abid walakin kanu anfusahum yazlimuna wa ma zalamnahum. Allah ce ma zalamnahum, ba mu zalunce su ba, su suka zalunci kansu da kansu. Sun ƙi su gyara halinsu, sun ƙi su ji wa'azi, bal ma sun nesanta kansu da masu wa'azin. An maida maka malamin addininka da zai ce ma Allah ya ce zagi. Yanzu kaga wannan karatun da muke yi, babu wata rana da za mu zo mu yi karatu a cikin masu comment wasu da ashar muke gamawa da su.
Kana bayanin wani abu, shi kuma zagin ka yake, ƙarya kake dan abu kazan ka. Ba malamin da ba a zagi. Duk malamai da suke karatu, in dai za ka yi karatu ana kallo, to in dai za ka bi comment section za ka gani duk yaran nan suna gaya mana zagi kawai. To yanzu irin wannan al'umma ya za ta yi albarka? Ya za ta yi albarka? Ba za ta yi albarka ba, za ta yi albarka. Babu tarbiyya sam. Da haka su ne muke girma, su muke haifa, masu riƙe sanda da makami da waye da sauransu. Har yaro fa wani yana gara taya, shi ma ya fito taya fa yake, ina uban shi? Yan mata su ma suka fito, mu aure muke su, suna ta kaɗa ƙirji, mu ma aure muke su. Jima'u kata. Dole sai mun gyara, mu taimaki al'ummanmu. Wannan jama'ar in ba a ɗora su akan addini ba, babu abin da zai gyara su. Ni wannan shine point ina kawai. Dole mu dawo kan addini, ba abin da zai gyara ɗan adam irin addini. Allah sa kuna fahimta na, Allah sa kuna ganewa. An yaƙi mutane magabata